A ce tun kana saurayi kana ta zina, tun kana saurayi kai ta zina baka tuba ba, har kai aure baka daina zina ba, har ka tsufa zina ta ki barinka. To wannan yana daga cikin mutane guda uku da Allah baya so. In ko aka ce Allah baya son ka, to Allah fa ya zare hannu kenan a kanka. Allah ya cire hannu a kanka. Yanzu shi Allah ba shi ba ka ba ka ba Allah. In an tashi kiyama ma kakka nuna ka san Allah, saboda sakamakon mummunan aikin. To illar yadda za a gane fasadi da matsalar zina kenan. Inda wanda yake yin ta gashi ya kai ga tsufa, aka ce an kai ga an sa shi cikin son wanda Allah ya tsana. Kai ko ka san idan Allah ya tsane ka, ka shiga uku. Wala ka shiga. Kai ko babanka ne ya tsane ka, ya ka shiga uku, bari a ce Allah. Kai ko sarkin garin ku ne ya ce baya son ka, ka gama samun matsala. Bare a ce mahaliccinka ne aka waye gari ya ce baya son ka. Ai ya cancanta ka kalli girman wannan laifi ko don wannan ka tuba. Ana ko don wannan ya kamata ka tuba. To yanzu ka duba ka gani. Wani tun yana da ƙarfin yana zinan, yanzu har power ta ƙare. Kuma wala daga cikin azabar da Allah yake musu ko baya kashe su da wuri. Zai wahala ka ga wani irin masu wannan su aikin sun mutu da wuri. Wato rashin kashe su da wuri da Allah yake kin yi azaba ce ita ma. Saboda sai ya ba su sun tsufa, shine lokacin da ya tsufan kuma yanzu yana so ya yi, ga zuciyarsa tana kwadayi, kuma ga sababbin balagaggun mata sun sake bayyana da surori masu kyau. Yana kallo kawai sai kawai ya girgiza kai. Yanzu ba zai iya yin komai ba. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Ita wannan kadai din ma azaba ce. Ba zai iya yin komai ba. Ba dai su ba ne, to yanzu an baka lokaci kayi yadda kake so, ka ja shekaru kayi yadda kake so. To yanzu ga sakamakon nan, yanzu ga tsufa ya zo maka shekara 60, 70, 80 yanzu, kuma ga shi abin bai fita a ranka ba, kuma ga shi sababbin 'yan matan ga su nan kuma balagaggu. Yanzu ya za ka yi? Kuma yanzu yin tule ka koma ka tuba. Dan zuciyarka ta riga ta saba da haka. Wallahi akwai mutumin da aka ce saboda bala'in zina da ta aure shi, tun yana iya yi ya tsufa, har sai da ta kai ga yanzu baya iya yin zina saboda babu fawa yanzu, ya tsufa kuma ya yi rauni. Ya zama wahalar azumu, washta alar ra'asu shaiba. Aka ce saboda bala'in da azabar da Allah ya jefa mashi kan san abin, sai dai kawai ya sa yanzu a kira mace da namiji su zo gaban shi su yi zina, sai ya satisfying a haka. Ya sa mace zai cire kuɗi ya biya a kira mace a kira namiji ya ce su yi zina a gaban shi ya biya su. Shine yanzu kawai hanyar da yake iya samun gamsuwa. Bala'in da Allah ya jefa musu kenan. Kuma daga cikin bala'in da Allah ya jefa ma wasu ku shine abin da ba a taɓa samu ba tun a tarihi, yanzu bala'in yana faruwa yanzu. In ma baka daina dan Allah ba, ko dan bala'in da ke biyowa baya za ka daina. Yanzu kwanan na a kudancin Najeriya ko wanda yana cikin yi Allah ya zara ransa. Ba ku ji labari ba? Yana cikin yi Allah ya zara ransa. Yanzu wannan wani irin wulakanci ne mutuwa, wani irin mutuwan wulakanci ne wannan. Akwai wanda kuma azabar da Allah yake jefa masa shine kaga yadda in kare yake saduwa sai ya makale. Eh, to yanzu ita ce bala'in da Allah ya jeho musu su ma yanzu. Kai ka taba jin wannan a baya? Amma yanzu yana faruwa. Wanda zaka zo ga mazinaciya da mazinaci suna zina sai su stock. Yayi yayi ya cire al'auransa ba za ta ciro ba, sai an je asibiti wanda gana ya rasa ransa. Kai baka taba gani ba? Ga suna ana yada a bidiyo, ga yana faruwa. Sai macen ta ihu, yana ihu, haka za a zo a fitar da su cikin jama'a. Kai, wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda bai san yayi zina ba a ranar wannan ita ce toron sililin duniya fa kama a jilayar. To in ma baka daina dan Allah ba, za ka daina dan me? Ko dan bala'in da zai biyo baya.
Kaman Allah ne yana iya kama ka. Kuma daga cikin sharrinta da kake gani, shi yasa Allah da kansa yake kashedi, ya ce wala taqrabu zina innahu me kana fahishatan, sai ya ce me wasa sabila. Bai ce kar ku yi zinan ba, sai ce kar ma ku kusance ta. Me hikimar da ya faɗa haka? Kar ma ka kusanta, domin alfasha ce. To yanzu ka duba yadda Allah yake magana a kanta. Ita daga cikin masifarta, annabi ya ce duk mai yin ta, kamar yadda malamai suka faɗa, zai haɗu da abu biyar kafin ya mutu, kuma bayan ya mutu biyar ta same shi a kabari. Zai haɗu da na, amma ba lokacin da za mu kawo. A taƙaice cikin biyar ɗin, na farko Allah zai ɗebe duk wani mutunci a fuskansa. In ka gan shi kawai ba ka ga mara mutunci. Alama ta cewa shi mutumin kirki ne, Allah zai cire ta a sifarsa baki ɗaya. Kaga wannan azaba ce. Sannan Allah ta'ala ya dinga haɗa shi da talauci kenan. Ba yadda za a zina ta haɗa arziki, ta haɗa hanya da arziki. In dai mutum na yin to ya dinga haɗuwa da talauci kenan na dindindin. In kuɗi yake samu zai take albarka. In daman baka samu sai ka ƙara samu rashin samu. Kuma daga cikin bala'in da Allah yake jefa musu shine ba za ka taɓa gamsuwa ba. Ba za ka taɓa ba gamsuwa ba. Ba yadda za ka gamsu. Ka gaya min ran da aka ce maka ga mazinaci ya gamsu. Inda za ka tambaye shi adadin mata nawa ya kwanta da su, ba zai iya lissafa maka adadinsu ba. Amma har yanzu fa ya gamsu? Ba ya gamsuwa. Akwai wata mazinaciya da Allah ya sa ta tuba. An ce ta yi aure, ta ki aure, ta dinga bin maza. Wallahi ran da Allah ya sa ta tuba ta yi aure, furucin da ya fito a bakinta ta ce dama haka aure yake. Ta wulaƙanta kanta, ta ɓata ma kanta lokaci. Za ka ce me yasa kika faɗa haka? Sai ta ce daga cikin abin da ya sa ta yi tunani ta faɗa haka ya ɗauki hankalinta shine ta ga yanzu aure ne aka yi, ba batun maganan a duba wane na nan ko wane baya nan, wa ke kallon mu, waye baya kallon mu. Ta ce a natsa muke abubuwan mu, amma lokacin da nake zina sai na duba waye ke ganin mu, waye baya ganin mu, kuma har magana zuciyata ba a natsa yake ba. Haka ne? Yanzu kai da kake da aure kana jin shayin cewa kana tsoron wani ya ganka? Wanda ya ganka shi zai ji kunya. Ko kuwa? Amma idan zina ne fa, ba ka so a ganka. Ba ka so a ganka. To wannan yana daga cikin musifa da bala'in da Allah yake jefa musu ga dukkan wanda ya riki wannan a matsayin dabi'a. Yasa tun wuri, tun wuri, tun kafin lokaci ya kure maka ka tuba. Kuma wallahi daga cikin masifar da ko duk wani daɗi da zaka ji bai wuce minti 5. Yayi wuta minti nawa? Wallahi 5. Wannan minti 5 din za ta ja maka muguwar azaba ta wulaƙanci a lahira. To saboda haka Allah ya ba mu wanda suke da suke yi ba su daman tuba. Wanda ba su fada ba Allah ya tsare su. Amma wallahi zunubi ne wanda yake da wahalar tuba. In ka fara yana da wahalar kai tuba. Yasa za ga wani yana saurayi ya fara ya auri mace bai daina ba. Saboda yana ganin yanzu wannan mata ba ta gamsar da shi. Ya sake auren mace ta biyu bai daina ba. Ya auri ta uku bai daina ba. Har ta huɗu bai daina ba. Matan shi huɗu amma yana zina. Yanzu kai dan Allah ba hikima cikin dalilin da Allah ya sa ya ce duk wanda ya zina a jefe shi, kai ba hikima Allah? Akwai hikima? Domin wanda mata huɗu ba su ishe shi ba, dan Allah menene amfanin shi a duniya? Eh? Kai kana ganin akwai wanda za su yi gamsar da shi? Allah ya kiyaye. Sai mutum na nawa?
Na biyu a cikin wa'inda Allah baya sa baya ƙaunar su shine al-muhtalu, mai ɗan karan jiji da kai, mai nuna fankama da alfahari, mai fankama yana daga cikin mutanen da Allah ya tsana. Idan kai ɗan fankama ne, to ka sani kun raba hanya da Allah. Ka dinga nuna fankama, kai kukuna ku na daban ne. Kaya ma idan ya saka ta daban yake sakawa, ma'ana kana kallon ta kai kaga kayan alfahari. Tafiyansa ma kana kallon tafiyan kaga tafiya irin ta masu alfahari.